Mijin maƙwabciya na story time. Wato mijin maƙwabciya na karuwa ne, bambancin shi kaɗan ne kawai da ƴan mata masu hook up. Wato bambancin shi da ƴan mata masu hook up shine ƴan matan da suke hook up su biyan su ake yi, amma shi wannan shi ɗaukowa yake kuma shi yake biya. Kowa dai ya san yana da aure a street namu, matan shi ba da shi take zama ba, takan zo ne ta ziyarce shi ta koma ita da ƴaƴanta. Mijin wannan mutumin wallahi kullum a rana sai ya kawo ƴan mata sama da guda biyar. Ba fa wasa nake yi ba, a rana sai ya kawo mata sama da guda biyar, wannan na tafiya, wannan na zuwa. Nakan in na zauna sai in dinga tunanin wannan wani irin namiji ne. Na rasa ya zan yi, shin na faɗa ma matan shi ne ko kuwa ya zan yi, in yi shiru in minding business ɗina? Amma abun yana damuna. Gashi mummuna ne na bugawa a jarida. Ba ma wannan ba, wallahi last month da matan shi ta zo na ganta, mata ne kyakkyawa, diri iya diri, matan da kowane namiji ke fata, da ƴaƴansu maza guda biyu kyawawa. Ƴaƴan nan da matan shi suka yi kama ba da shi ba, don wannan mutumin muni ne da shi kaman ka yanka shi ka ɓoye wuƙa, amma kuma sai uban kwashe-kwashen mata. Na rasa ya zan yi. To dai ma yanzu damuwa na a nan shine na gani yana neman ya shishshige mun watan nan. Ya zan yi? Ku bani shawara, domin wallahi tallahi yanda kuka san in kashe shi haka nake ji. Na tsane shi ba don komai ba sai wannan mugun halin neman matan. Gashi Allah ya bashi mata kamila, gashi abun nashi ma ba a ɓoye yake ba, duk anguwan nan an san da cewa shi mugun manemin mata ne. Kowa da kowa ya san shi mugun manemin mata ne, don duk wani gurin da ya wuce sai ka ji ana maganar shi, amma shi kuwa kamar ya saida kunyar shi. Don abun ma baya damun shi, in yana wucewa ku ga ana mishi zunɗe, ana gulman shi, amma ko a gyalen shi haka zai zo da mace ya shige da ita gida. Ya zo ya shige da wannan, wannan ta tafi, ya zo ya shige da wannan, wannan ta tafi. A rana sai ya kawo sama da biyar. Ni dai yanzun nan ya zan yi? Idan har ya zo ya ce yana so na, ku bani shawara ya zan yi. Don wallahi tallahi ji nake yi kamar in kashe shi. Dan Allah ku bani shawara ina comment section. Allah ya raba mu da maza masu neman mata, Allah ya raba mu da maza karuwai. To jama'a, wannan labarin ba labari na ne, labarin wata one of my follower ne a nan TikTok. Ku bata shawara. Allah ya raba mu da maza masu biye-biye. Don gaskiya maza masu biye-biye sai a hankali, idan abun yayi yawa sai a hankali. Kar ku manta, idan kana buƙatar followers, kayi joining live stream ɗina kullum da ƙarfe 10 na dare. Zaka samu followers in har zaka bi sharuɗan abin da nace. Sannan a comment section nan ma zaka samu followers idan ka bi abin da nace. Ga wasu mutane nan zan yi mentioning ɗinsu a ƙasa. Kayi following ɗinsu. Idan kayi following ɗinsu, kayi min comment da done ko kayi min comment da FC. Idan kayi comment da FC ko done, kai ma zan ɗaura ka a next video ɗina don a yi following ɗinka. Sannan duk wanda kaga yana yayi wannan comment da done ko FC, kai ma ka je kayi following ɗin shi. Kar ka sha mamaki ka samu ƙari sama da followers 100 a comment section. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku je kan YouTube ɗina ku yi min subscription, a can zan dinga yin posting labarai masu daɗi har da ma novel gare ku ma'abotan son novel. Kar ku manta, idan kana buƙatan kasuwancin Metaforce, ga namba nan zan sa a ƙasan wannan bidiyo ɗin mai suna 08160433749. Idan har kana buƙatan kasuwancin Metaforce, idan kai ma kana so a dama da kai a kasuwan crypto Metaforce, to ka yi min magana. A wata insha Allahu sai ka dinga samun sama da 500,000, miliyan 1 har izuwa fin haka ma. Allah ya sa mu dace. Sai na ji ku. Idan ka san ba kasuwancin Metaforce zai kawo ka WhatsApp ɗina ba, kar.